A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allahu za mu ɗauki karatu akan tambayoyin da mutane suke yi na ɓangaren zamantakewa ta aure ko zamantakewa ta duka dai komai da komai dai, kamar tsakanin mutum da mutum ko tsakanin ubangida da yaron gidan shi. Amma yanzu insha Allahu za mu ɗauki karatu akan wa'innan sunaye kamar haka, shine Aliyu da Zainab insha Allahu. To ta yadda ɗaliban ilimi za su fahimta yayin da mutum ya kawo maka bincike akan aure, to akwai hanyoyi biyu da ake bi banda ita kanta ramli. Za ka duba misali musharakar auren tare da kuma shi kanshi burjinsu. To burjinsu gaskiya sai an zo da sunan mahaifiya mace ko kuma mutum ya kawo ma date of birth ɗin shi na asali, abin da aka fi buƙata kenan. Amma idan ya kawo maka sunan mahaifiya ma ba damuwa, sai dai an fi son date of birth ɗin domin ya fi inganci. To idan muka duba za mu ga Aliyu Zainab. Aliyu yana da adadi 110, sannan Zainab yana da 7, 10, 50, sai mu ce 2. Za mu ce yana da adadi 69. 69 ga 110 zai zama 179 kenan. To masha Allah, 179 nan su ne karatunmu. To idan muka yi lissafi 179, a ƙarshe shida ne zai rage. To ka ga wannan bayan Allah tsakanin Aliyu da kuma Zainab. Duk da yake ba sunan iyaye mata, to wannan musharaka ce ta ɓangaren bincike na aure. To alhamdulillahi wannan aure yana nuna cewa gaskiya aure ne na mumtajizin aure, ma'ana tsakanin tsaka-tsakiya. Saboda ka ga za mu ce 2, 5, 8. Ka ga wannan idan mun same su shine alhamdulillahi. To kuma shi dama Allah ya tsara abin shi ne haka tsakanin zamantakewan wane da wance. Dole shi Allah dama ya tsara zamantakewar haka. Wasu za su samu complete mai kyau, wasu kuma sai a hankali sai dai su samu tsaka-tsakiya kamar yanzu wannan na shi Aliyu da kuma Zainab. To gaskiya wannan aure ne gidan shida. Saboda haka wannan aure mumtajizi ne. To sai dai kuma idan masu wannan sunaye sun ji, sai su turo min da sunayen mahaifiyarsu domin binciken zai fi faɗaɗa insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.